Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa INEC ta kammala karɓar sakamakon zaɓe daga ƙananan hukumomin jihar Kano yayin da ake dakon sanar da sakamakon ƙarshe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana zaɓen gwamna a jihar Kebbi a matsayin wanda bai kammala ba. Ita kuwa jam'iyyar Labour ta yi barazanar gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya kan sakamakon zaɓen gwamnoni. A ƙetare, 'yan jam'iyyar Republican sun alaƙanta yunkurin gurfanar da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a matsayin batun siyasa. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Litinin da ke zama 27 ga watan Shaban shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da ta kasance 20 ga watan Maris na shekarar 2023 miladiya. Sai a getta zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Jam'iyyar NNPP a Kano ta yi nasara a ƙananan hukumomi 30 daga cikin ƙananan hukumomi 44 da aka gudanar da zaɓen gwamna, inda ta samu ƙuri'u 1,019,602. Abokiyar hamayyar jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 890,705 bayan ta lashe sauran ƙananan hukumomi 14. Bayan da aka tattara sakamakon zaɓen, tazarar da ke tsakanin jam'iyyar NNPP da abokiyar hamayyarta APC ta kai ƙuri'u 128,897. Sai dai har yanzu jami'an tattara sakamakon zaɓe na jihar Kano, Farfesa Ahmad Doko Ibrahim, bai bayar da sanarwa ta ƙarshe ba saboda a halin yanzu yana kan tantance ƙuri'un da aka soke a wasu akwatunan zaɓe. Farfesa Ibrahim ya ce yana buƙatar aƙalla sa'o'i 2 kafin ya yi magana ta ƙarshe. Za mu ci gaba da sanar da ku da zarar an dawo ci gaba da aikin gabatar da sakamakon.
To yanzu dai rahotanni da ke ishe mana nuni da cewar an tafi gudanar da sallah asubahin wannan rana kafin daga bisani a dawo ci gaba da sanar da sakamakon zaɓen. Ta nan ko hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo da Baba Jason Olu na jihar Lagos da Dapo Abiodun na jihar Ogun da Muhammad Inuwa Yahaya na jihar Gombe da Mai Mala Buni na jihar Yobe da Abdulrahman Abdulrazak na jihar Kwara matsayin waɗanda suka yi nasara a zaɓen gwamna da aka gudanar ranar Asabar ta gabata a jihohinsu. Haka kuma ɗan takarar jam'iyyar PDP na jihar Akwa Ibom, Pastor Umo Eno, sai kuma Dr. Dikko Radda na jam'iyyar APC a jihar Katsina da takwaransa na jihar Jigawa Umar Namadi Dan Modi sun zama zababbun gwamnoni. Shi ma dai ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamnan jihar Sokoto Ahmad ya samu nasarar zama zababben gwamna a jihar ta Sokoto. Ya zuwa yanzu dai an bayyana sakamakon zaɓen gwamnoni na jihohi guda 10 yayin da ake sa ran sauran jihohi guda 18 za a sanar da su kowane lokaci a nan gaba.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ayyana zaɓen gwamnan jihar Kebbi a matsayin wanda bai kammala ba. A jihar Kebbi, hukumar ta ce an bayyana zaɓen bai kammala ba saboda an soke akwatuna da yawa a zaɓen da aka yi a ƙananan hukumomi 20 cikin 21 na jihar. Jami'in tattara sakamakon zaɓen Farfesa Yusuf Sa'idu ya ce jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 388,258, ita kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'u 342,980, inda aka samu bambancin ƙuri'u 45,278. Ya ce adadin ƙuri'un da aka soke a ƙananan hukumomi 20 daga cikin 21 na jihar sun kai 91,829, saboda haka aka ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba.
Ranar ko jam'iyyun siyasa guda biyu na PDP da APC ne ke kan gaba a zaɓen gwamna a can jihar Adamawa. INEC ta sanar da zaɓen ƙananan hukumomi guda 18 inda ta bayyana sakamakonsu, kuma alƙalman sun nuna cewa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP Ahmadu Fintiri ya samu ƙuri'u 346,109. Abokiyar hamayyarsa Aishatu Dahiru wadda aka yi kira da Binani ta jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 328,870, inda aka samu bambancin ƙuri'u sama da 17,000 a tsakanin 'yan takarar guda biyu da ke kan gaba. Akwai da sauran ƙananan hukumomi guda uku da suka haɗar da Fufore da ƙaramar hukumar Michika sai ƙaramar hukumar Song waɗanda ba a bayyana ba kawo yanzu a jihar ta Adamawa.
Har ila yau, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za ta sake yin nazari akan zarge-zargen cin zarafi da makudin zaɓe a lokacin zaɓukan gwamnoni da na majalisun dokokin jihohi.
Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, shine ya bayyana hakan a ƙarshen mako yayin wani taron manema labarai a Abuja. Yakubu, wanda ya samu wakilcin shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a na INEC, Festus Okoye, ya ce wasu matsaloli da ba a yi tsammani ba sun haifar da matsaloli ga zaɓen a wasu yankuna. Musamman Okoye ya ambaci mamaye ofishin INEC da ke ƙaramar hukumar Obingwe da ke jihar Abia da wasu 'yan daba suka yi a lokacin tattara sakamakon zaɓe. A cewarsa, an samu ci gaba wajen amfani da na'urar BVAS da kuma shigar da sakamakon zaɓe zuwa rumbun bayanai da nuna sakamakon zaɓen na INEC.
To idan muka dawo birnin Dabo kuwa, rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kama waɗansu mutane 161 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban da suka haɗar da sayan ƙuri'u da kuma tada tarzoma wajen zaɓe da kuma yunƙurin ƙona ofishin hukumar INEC da mallakar waɗansu muggan makamai da miyagun ƙwayoyi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, Usaini Muhammad Gumel, ya bayyana cewa waɗanda ake zargin sun haɗar da wani ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar mazaɓar Gezawa, Honorable Isyaku Ali Danja, da yunƙurin kai hari a cibiyar tattara sakamakon zaɓe ta karamar hukumar Gezawa da ke shalkwatar hukumar INEC ta karamar hukumar da kuma babban ofishin 'yan sanda. Usaini Gumel ya umarci masu gudanar da bincike su gaggauta kammala aikinsu domin gurfanar da mutanen.
Waɗannan su ne mutanen da suka so su daƙile harkokin tsare-tsare na zaɓen nan da aka gabatar, zaɓen gwamna da na 'yan majalisu. Mutanen kirki 'yan ƙasa suna layi suna ƙoƙarin su ga sun yi zaɓe, amma su kuma waɗannan mutane suna da tasu a buƙatar a zuciya. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, jami'an tsaron suka bi su wurare-wurare har aka kama mutum 161 wanda mu a gabanmu a yau muna ganin mutane ne waɗanda suke ba sa kyakkyawan zato ga wannan ƙasa, buƙatar su ta wargaje a ce ba mu iya ba.
Wakilinmu Bashir Faruk Durmin ya rawaito cewa kwamishinan 'yan sandan ya kuma buƙaci jama'a kan su guji yaɗa labaran ƙarya da kalaman nuna ƙiyayya tare da kaucewa dukkanin wani abu da ka iya kawo cikas ga zaman lafiya.
A wani labarin kuma, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa ta sha alwashin gayyatar gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi bisa zargin yin kalamai na ɓatanci da kuma kalaman ƙabilanci a zaɓen ranar Asabar. Haka kuma hukumar na yin wani yunkuri na gayyato shugaban ƙungiyar ma'aikatan sufuri na ƙasa reshen jihar Lagos, MC Oluomo, kan irin wannan zargi. Sakataren zartarwa na hukumar, Anthony Ojukwu, wanda ya bayyana hakan a ƙarshen mako yayin da yake nazari kan zaɓen ranar 18 ga watan Maris, ya ce hukumar za ta kuma miƙa irin wannan gayyata ga 'yan siyasar da aka kama da laifin cin zarafi da kabilanci, yayin da yake bayyana rashin jin daɗin sa game da tashe-tashen hankula a ranar Asabar a Lagos da Rivers da Nasarawa da Enugu da Bayelsa da Kano. A Ojukwu ya ce hukumar za ta gudanar da ayyukanta akan al'amarin.
Tsanan kuwa, jam'iyyar Labour ta yi barazanar cewa za ta haɗa kan mambobinta da magoya bayan ta sassa daban-daban na Najeriya domin gudanar da zanga-zanga akan abin da ta bayyana yin magudin zaɓe da take zargin waɗansu jam'iyyu na hamayya sun yi a jihohin Abia da kuma Enugu. Bayanin hakan da yana cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sanin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Julius Abure, da aka raba manema labarai a ƙarshen mako. Abure dai ya kuma yi kirarin cewar daukacin magoya bayan jam'iyyar da suka wato magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Abia dukkaninsu sun tabbatar da cewar za su mamaye ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC domin tabbatar da ganin an yi abin da ya kamata. Har ila yau kuma ya tabbatar da cewar jam'iyyar ba za ta taɓa lamuntar dukkanin wani yunkuri na nuna magudi ba.
A nan kuwa, wasu 'yan bindiga sun harbe babbar matar wani shugaban Fulani, Hulaira Husaina Ardo, bayan sun karɓo kuɗin fansa naira miliyan 2 a jihar Kaduna. Idan ba a manta ba, a ranar 11 ga watan Fabrairun 2023 'yan bindigar suka kai farmaki gidan shugaban Fulani Malam Husaina Ardo da ke karamar hukumar Kagarko, inda suka yi awon gaba da matansa huɗu. Da ke tabbatar da faruwar al'amarin, wani ɗan gidan basaraken Ma'azu Dan Madami ya ce al'amarin ya faru ne a ranar Juma'a da ƙarfe 5 na yamma bayan an kai naira miliyan 2 ga 'yan bindigar a wani daji. Ya ce bayan an kai kuɗin fansa ga 'yan fashin tare da ba da tabbacin yantar da matan sarkin huɗu ne shugaban 'yan bindigar ya harbe babbar matar tare da sakin sauran ukun.
To ana shan labaran daga mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za kuma iya kallon mu kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya da shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To Madalla, za ma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina faɗin duniya. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, 'yan jam'iyyar Republican sun yi zargin cewar akwai yiwuwar an shigar da batun siyasa kan yunkurin gurfanar da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a gaban kotu zangane da waɗansu zarge-zarge. Tun a ranar Asabar ne dai aka tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasar ta Amurka aka tabbatar da cewar akwai yiwuwar a aiki da shi domin gurfanar da shi a gaban kotu bisa wasu zarge-zarge da ake masa. Sai dai kuma jam'iyyar Democrat ta bayyana cewar babu wanda ya fi ƙarfin doka, musamman ma akan irin zarge-zargen da ake yi wa tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, saboda haka za a iya gurfanar da shi a gaban shari'a, yayin da jam'iyyar ta Republican take bayyana cewar lalle akwai batun siyasa a cikin al'amarin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta bayyana cewar ta samu kuɗi da ya kai naira tiriliyan 10.1 a batun da ya shafi tattara kuɗaɗen haraji na kayayyaki da aka fi sani da VAT a ƙarƙashin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cikin wata ƙididdiga da kuma waɗansu bayanai da aka samu daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ya nuna cewar kuɗaɗen da aka samu sun ci gaba da ƙaruwa daga kowace shekara har tsawon shekaru 8 na mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da aka samu jimillar kuɗaɗen shiga, kamar yadda a shekara ta 2015 aka samu kuɗin shiga ta ɓangaren harajin kayayyakin na VAT da ya kai naira biliyan 759.4, yayin da aka samu kuɗi da ya kai naira biliyan 777.5 a shekarar 2016. A shekara ta 2017 kuwa an samu jimillar kuɗi a ɓangaren harajin na VAT da ya kai naira biliyan 972. A shekara ta 2018 kuwa an samu kuɗi da ya kai naira triliyan 1.1 a ɓangaren harajin kayayyakin na VAT. A ɓangaren harajin kayayyakin na VAT dai har ila yau an samu kuɗi da ya kai naira triliyan 1.2 a shekarar 2019. A shekarar 2020 kuwa an samu kuɗi da ya kai naira triliyan 1.5. A shekarar 2021 aka samu kuɗi da ya kai naira triliyan 2.5. A shekarar 2022 ana hasashen cewar adadin ya ƙaru yayin da ake ci gaba da ƙididdiga tare da bibiyar waɗannan alƙalama.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta doke Real Madrid da ci 2-1 a wasan mako na 26 a gasar La Liga da suka kara a Camp Nou a ranar Lahadi. Real ce ta fara cin ƙwallo a minti na 9 da fara wasa bayan da ɗan wasan Barcelona Ronald Araujo ya ci gida. Dab da za su je hutu, Barcelona ta farke ta hannun Sergio Roberto. An kuma kusan tashi daga fafatawar ta ƙara na biyu ta hannun Franck Kessié. Da wannan sakamakon Barcelona ta ci gaba da zama ta ɗaya akan teburin La Liga da maki 68. Real Madrid ce ta biyu mai maki 56 kenan da tazarar maki 12 a tsakani. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta doke Crystal Palace ci 4-1 a wasan mako na 28 a gasar Premier League da suka kara ranar Lahadi a Emirates. Arsenal ta ci kwallayenta ta hannun Gabriel Martinelli da Granit Xhaka da kuma Bukayo Saka da ya zira ƙwallo biyu a raga. Jamala Saka ya ci ƙwallo 13 a dukkanin karawa a bana a Arsenal har da 12 a Premier League, kakar da ya ci ƙwallo da yawa kenan. Arsenal ta ci wasa 22 kenan a babbar gasar Premier League ta kakar bana fiye da waɗanda ta ci a bara.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, da yarda Allah, sashen ya nuna cewar Bichi da ke jihar Kano da Katsina Deko ana sa ran za a fuskanci yanayi a kan ma'aunin Celsius 37, yanayi na cida kenan tare da zafi daga bisani, yayin da jihar Kaduna da Maiduguri a jihar Borno ake sa ran za a fuskanci yanayin zafi kan ma'aunin 39. A kudancin Najeriya kuwa, birnin Fatakwal jihar Rivers da jihar Enugu ake sa ran za a fuskanci cida kan ma'auni 35, yayin da Akure a jihar Ondo da kuma Ikeja a jihar Lagos ake sa ran za a fuskanci yanayi na sanyi kan ma'auni na 32. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Accra ƙasar Ghana har ma da Addis Ababa ƙasar Habasha ake sa ran za a fuskanci budewar rana kan ma'auni na 32. Tumi sauraro, da aka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba wannan safiya, amma kafin mu salama akwai maimacin kanun su. Tun da farko dai an ji cewa INEC ta kammala karɓar sakamakon zaɓe daga ƙananan hukumomin jihar Kano yayin da ake dakon sanar da sakamakon ƙarshe.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ayyana zaɓen gwamna a jihar Kebbi a matsayin wanda bai kammala ba. Ita ko jam'iyyar Labour ta yi barazanar gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar nan sakamakon zaɓen gwamnoni. Sannan ƙasashen ƙetare an ji cewa 'yan jam'iyyar Republican da can ƙasar Amurka sun alakanta yunkurin gurfanar da tsohon shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump a matsayin batu na siyasa. Kowa ya sha inuwar gemu bai kai ya makogaro ba. Kowa ya sha inuwar gemu bai kai ya makogaro ba, kar magana kenan wannan rana ta Litinin. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kolawole Amoni shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon.